Na'am.
تعديل فللهم في لسانه علما وذوقا وشوقا عند ذكرهم.
Na'am.
نعم، وقد داب تعليل النسيم لنا لأنه مر في آثار تربهم. تعطف الخير كم أبدوا لمذنبهم والخير ما زال في أبواب سبيهم. يهمون مستبين الأفوى إن زفروا ويأخذون وفاهم حفظ دينهم. طاعتهم تقرر الإسيان قدرهم له القلوب فجانز بودهم. بمير الزمع رمت المديحة فقل لا عيب فيهم سواء كلام وفدهم. هم معشر بسطوا وجودا سكاوا حيا وأحسب العيش في أكناف أرلهم. نور القبائل ذي ثالثهم ولمآل اتساهم في أليهم. جماعة متلفا فيه ومتلفا مدها وقصرت في أن أوصاف شيئهم. تعديل مدح أبي بكر يقدمني في سبق حليهم مع مسلم.
Nan.
نعم ترس تعديد فللهم.
To akwai abin da ke ta'adidi shi kuma yau a wannan balaga. To ice kaga kidan ya falalarsu sahabbai
يبدي لسامعه
ai yana bayyana ga mai jin ma ana magana nan zai a bayyane ki a wajen mai ji.
Na'am.
علما
A wajen ilimi da ɗanɗano da bege in dai ana ambatan su.
وذوقا وشوقا عند ذكرهم.
Abin da ya ta'adidi kenan. Wato shi ka lissafa abu.
Na'am.
Kamar da Allah ya ce wala nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. To shine tadidi din. An lissafa abubuwa baki da diga. To shine wannan tadidi. To shi ma wannan ai kaga ya lissafa ya ce ilman wa zawqan wa shauqan. To shine tadidin.
نعم.
Haka magana take.
وقد داب
To kuma nan ta'lili kenan shi kuma an a ce dan kaza. Shi kuma abin da ake nufi ka faɗa abu yana da illa yana da ma'luli. Ka fara faɗa illar sannan ka faɗi ma'lulin.
Na'am.
Ka gane ko? In ka gana ma za ka iya faɗa ma'lulin ma sannan ka faɗi illa kuma. To shi ne ake ce ta'lili kenan. Gashi nan.
أن تعليل النسيم لنا
Kaga illar irkan nasimu a wajen mu
لأنه
ko mara dan cewa shi ya shuɗe iskar ne sai muka sami illar ta a wurin mu saboda ta shuɗe ne ita iskar
مر آثار تربهم
a gurbin turbayansu. Walau la kitabun min Allah sabaka lamasakum. Ai kaga sai da aka ce ba dan kaza ya faru ba da kaza ya faru. Ai sai da an faɗi abin da zai same su kaza kaza ba dan an yi kaza ba. To ai faɗi illar sana aka faɗi da ma'lulin. To shi ma wannan ce illar iskar lasibu ta guje garin mu amma sai da dan ta fita gurbin inda suke ne su sabon annabi.
Na'am.
Shi yasa ta samu muka sami daɗin ta a wurin mu.
تأدب الخير.
Sai kuma ta haɗifi shi kuma wanda ta haɗifi shi wannan laisa ta doka min shayin. Kawai abin da ke cewa ka faɗa kalma ce ka faɗe ta nan a farkon misra'in farko ka faɗe ta a misra'i na biyu. Shi ne ta'lili kawai.
Na'am.
Shi ne ta'lilin nan na
الخير تأدب الخير كم أبدوا لمذنبهم والخير ما زال في أبواب صاحبهم
tausasa nan alheri da yawa ya bayyana ga mai zunubin su. Kaga alheri bai kushe ba ina guran ina sufi safafi mu ina ƙofar nan na akushin su.
Na'am.
Wato ai kaga alheri alheri an faɗi a can alheri can an kuma faɗi sa alheri a nan wurin. Shine abin da ta'addubin kenan.
يهمون
Sai kuma istitba'i.
مستتبعين الأفواه.
Shi kuma abin da yake cewa istitba'i wato yake suna kai ne kana yabo.
Na'am.
To a babin yaban sai ka shigo da wani abu kuma ƙari akan yaban wani ƙarin wani abu daban. Kamar wani mawaƙi da wani mutum ake tabbas ake cewa na habta min al-amali ma law hawaitahu li hunni atid dunya bi annaka halidu. Ka washe a rayukan abokan gaba amma fa da fa tara kake kana sa a kanka da ba za ka mutu ba. Saboda abokan da ya kashe mutanen da ya kashe yawansu ya kai hadda da tara yake ba zai mutu ba. Ai kaga wannan ana nuna sadauki ne sai kuma aka nuna wani abu da za duniya take farin ciki da shi saboda domin za ta yi munna da tara sai da zai ta yi munna. Kaga aka nuna wani duniya za ta alfahari da rayuwarsa bayan an faɗi shi sai sadauki ne. To shine abin da ya faɗa ke shine ake sha da shi wato istitbai. To ya ce ya hamuna suna kiyayewa suna masu bibiye da rangwame in sun rabauta.
مستتبين الأفواه إن زفروا ويحفظون وفاهم
Ai kaji an yabi da aka yi musu ko sai aka ce kuma suna kiyaye cika alƙawari kamar yadda suke kiyaye addini.
حفظ دينهم
Ashe kaga mutanen kuma masu tsayawa ne akan addini.
Na'am.
Gashi an yabe su da wancan yabo kuma sai aka nuna cewa suna tsaya akan addini ko ba sa sassauci akan har sha'anin addini.
طاعتهم
To shi kuma da'atu wal isyan kenan. Kaga da'a su
تقهر الإسيان قدرهم
darajar siyarin jaye wato sabawa.
له الألو
To ɗaukaka ya tabbata ga shi wannan da'a.
فجالسوا بمدحهم.
To kai mujalasa. To abin da ke da'a da'atu wal isyan kai ne kana so kai wani baiti kamar kana so ka zo da wani jinasi ko ka zo da wata ka'ida ta balaga, amma sai baitin ba zai kai, ba zai inkanin kai wani abu ba. To sai ka tashi daga kan wannan abin da kake, sai ka zo da wani abu kuma akasin, sai ka kawo lafazi, an lafazin ya saba, amma kuma idan an faɗe shi din za a ga wannan abin da kake so kai ya faru.
Na'am.
Misali yanzu akwai ina cewa yarud yadan.
Na'am.
Kana ji ko? Yarud yadan.
Na'am.
An me? An naumiha wa huwa qadirun. Yarud yadan an naumiha, to wa huwa mustaqizun zai ce. To idan ya ce huwa mustaqizun, to sai waƙa ta kare. Yarud yadan an naumiha wa huwa mustaqizun, to in ya ce mustaqizun sai ya ce huwa qadirun. To aka yana kana ji abin da ke mustaqizun zai ce, to sai ya ce huwa qadirun, sai ya ce wane ne wai asil hawa fi dinqiya wa huwa raqidu, amma yana saba sai wa huwa raqidu. To da raqidu da qadiru jinasi ne maqlubi.
Na'am.
Ya tashi daga wancan abin da yake so yayi, amma sai kuma wani abin shigo yanzu daban kuma. Maimakon da ya ce mustaqizin shine ya zo abin da yake so ya faɗi wannan, daga bacci ya tashi mustaqizin ne da raqidu. To amma kuma yanzu da bai faɗa ba, sai kuma tsakanin jinasi maqlubi, domin da raqidu da qadiru ai juya su zaka sai wannan ya koma wannan ya koma wancan. To shi ma yanzu ya ce da'atuhum taqarul isyana, kaga baitin ne sa ka saba abin da ke so, amma sai kuma wani bai shigo. To shi yanzu yana so ya ce yana so ya faɗi wato ya kawo wato jinasi yake da suna, wato yake da suna, yana so ya faɗi wato jinasi yake suna na abin nan na tasifi. Jinasi tasifi zai kawo, sai ya ce lahul ulu, shi suna ɗaukaka ya tabbata lahu gare shi. To in an ce ulu, idan za a kawo lafazin sa wanda yake mujanas na tasifi, sai a shi gulu. Ai shi ne ulu, ai ka saba sai zama gulu. To idan ka ce falahul gulu kuma sai baka sai tenawi, sai ce fajanisu. To in ka ce mujanisin sa shine gulu ɗin nan, to ya zama jinasi ma'anawi.
Na'am.
Kana da wani abu da ka ɓoye, idan ka fito shi zai daidai da abin da ka bayyana.
Na'am.
Kaga an tashi daga kabocin jinasin kuma an zo da wani jinasi na wani abu daban. Shine da atuwal isyan kenan. Ga abin ya bi ka, amma ka saba manufarka, amma kuma ta manufa ta zo ta daban kuma.
Na'am.
Ai an gane, tunda da ya ce fajanisu ɗin nan ka kawo mujanisinsa shine gulu. To in ka kawo guluwun kuma, to ai sha mujanasarsa ka kawo wani lafazi ne wanda ya dace a ɓoye kuma da wannan da wannan da nasararin.
Saka. Fi miral zammi.
To shi kuma yau almadu shi biyu zamma, yabo ne amma ya kama da zargi.
In rumtal madiha.
Ice amira ɗin nan na zargi, in kana so ka yaba, ka yabi sabon annabi.
Faqul.
Ka ce Su fa sabon annabi su da aibi.
La aiba fihim. Siwa wafdihim.
Sai dai Akwai girma bako. To sai dai ɗin nan ba sai a ɗauka za a faɗo wani mara kyau ba, sai aka ce sai dai girma bako kuma. Kaga yabo ne amma ya kama da zargi, cewa sai dai ɗin nan.
Hum ma'asharun.
Kai kuma wannan fasadi kenan, su fa jama'a ne.
Basadu judan.
Sun shimfiɗa baiwa.
Saqahu hayan.
Ruwa ya shayar da shi.
Wa hasaba al-aishu.
Abincin rai ya yi kaka.
Fi akanafi arlihim.
A cikin sassanin ƙasar. Shi kuma da ke cewa basaɗi ka shimfiɗa abu. Kamar da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu an-nasihatu. Shi addini nasiha ne. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabi wa li rasuli wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. To da aka ce a'immatul muslimin, da an tsaya nan wurin, to ai za a ɗauka cewa akwai wanda ba su shigo ciki ba. Ko? Tunda ai ba wanda ba a'immatu ba, amma sai ce wa ammatihim ɗin nan, da amma da kowa da kowa ma. Ko ai ka kowa shigo ciki ne, ya shigo ciki kenan. To shine ake cewa da shi wannan ya sunansa ake fasadi.
Na'am.
Shi yanzu da ya ce hum masharun basadu judan, a sai aka ce hayan sakawa hayan, ruwa ya sha da shi. To shi ruwa ai zai inkarin wani wurin ya samu, wani wurin bai samu ba. Sai ce wa aka dafa duk ƙasa ma ta yi, ai ya haɗa duk komai da komai kenan, ba inda bai samu ruwan ba. Kyautar ta ko ina ko ina ya sha. Amma da ya faɗa ka sai a ce wataƙila ruwan wani waje, wani ya je wani waje bai je wani wurin ba.
Nurul qaba'ili.
To kuma wannan ittisa'i, shi ko abin da ke ittisa'i, ka faɗi kalma kamar irin kamar yanzu fawatu suwar na Qur'ani, alif lam mim ɗin nan.
Na'am.
In wani ya zo ce alifin nan Allahu ne, lamun ɗin nan ce alifin nan kai Allahu, lamun Jibrilu, mimun Muhammadu, ba ka yake ba? Wani kuma ce a'a, ai wannan littafi ila Muhammadin ne, alifin da alifin da lami aka shafe wannan, ya aka ce ila Muhammadin, shine alif lam mim din. Haka ne. To kowanne dai gwargwadon ƙarfin ka kai zaka fassara abin. To shi ne ake ce ittisa'i. To shi ne wannan baitin ya kawo shi akan ittisa'i.
Nurul qaba'ili.
Yace su sahabban nan masu hasken kabila ne.
Zunnuraini.
Salisu.
Salisu.
Na uku a cikin su shine ake Zunnuraini, ba shine sai da Usman ba? To waye kuma?
Walil ma'ali ittisa'un.
To yalwa ya tabbata a cikin maɗaukaki fi alihimi. To alihimi wanda ya bisa ɗaukaka sayyidina Abubakar, ko alihimi aliyin sayyidina aliyin su. Ai zai kana haka yana ɗaukaka aliyin su shi ne, ai akwai Sayyidina Ali, ko kuma a madaukakin su shine sayyidina Abubakar. Yace to kai nan ko kai nan, shine ita zai kenan.
Jama'ata mukhtalafan fihim wa mukhtalafan.
To shi kuma a gina je mutalibi wal mutalibi, shi kuma abu ne muna da kana da shi ina da shi a haɗa, amma sai aka ga ce ana so a fifita ko a fifita ka, amma a fifita ka amma ba tare da an tauye daraja tare ba. Wa Dawuda wa Sulaimana iz ya kuma la fil harshi iz na fashat fi ganam qaumi wa kunna lakum shahidina fa fahamna ha Sulaimana. To da Allah ya da nan wurin sai a ce to lalle Dawudu bai kai ba, sai aka ce shi kai wa kullum atra hukum wa ilma, kar ku ɗauka ba shi ba yake Dawudu nan ba, ko ne ba an ba shi hukumar wa ilma. To ai kaga wannan da aka fita din ba a nuna cewa ya fi wancan din ba, tunda an bayan faɗa sai aka kawo abin da shi ma da hukumar da ilma duk kowanne yana da shi. To shi ne ake cewa shi ne an tara mutalban wa mutalafan, an bibita wani a wajen wani amma ba tare an tauye darajar ɗayan ba.
Madahan.
To shi ne gashi nan ya ce gashi nan.
Jama'ata mutalafan fihim.
Yace na tara abin da suka gamu su sabai Da wanda suka saba, wannan yana da wannan, wannan yana da wannan.
wa mukhtalafan. Madahan.
A ina yaban su ba saban.
Wa qasarta.
Wa kasartu, amma na takaita.
An awsafi.
Shehi, amma na kasa faɗin sai na Abubakar bai nuna ya su ba. Ai sun ai kaga an nuna kowanne yana da ai ce duk sifofinsa na kasa faɗa, amma na takaita a wajen sai na Abubakar. Ai ya nuna ya bisa, amma ba tare da an tauye darajar su ba, su ma da su ma ba tauye darajar tasu ba, kamar irin wancan din kenan.
Ta'rilu madhi Abi Bakarin.
To kuma jirwaye wanka na yaban na sai na Abubakar Shi ke gabata ni.
yuqaddimuni. Fi sabqi halihimi.
A cikin gabatar nan na ko halbihi fagen su.
Ma'a muwassili.
Tare da mai sadu da su. To shi jirwaye da kamar wanka ka ci tunda Aisha ba ci ina yabansa ba, jirwaye da kamar wanka shi da talili, ka faɗa abu amma ba tare da ka fito zahiran ɗinsa ba, sai ka yi hannunka mai sanda. Kamar yanzu ka ce kana magana, ka ce mutum yana faɗa, ka ce to ni ɗan zina ne, ai ba zagin sa kai, ai ka kana ni shine ɗan zina, ko ka ce ni marwaci ne, ai ka kana ni shine marwaci kenan. To ai kaga baka ce ɗin ba. To wai wannan cewa jirwaye da kamar wanka ba wai zahiran ba, ikan dibu ne. Ashe wannan ya nuna cewa ashe sai na Abubakar gaba yake, tunda jawabi da kamar kai da nisa ne a yaban sai nake gabata. To ya shi din kuma? Ai kaga shi ne a gaba kenan. Ai kaga ba cewa kai shi ne a gaba, amma wannan ta nuna cewa ma na yi jawabi da kamar ka a yaban su, na zama a yaban sa, na zama a gaba. To ashe ba ashe shi ne a gaba kenan sai na Abubakar.
Am.
To ai ne. Yan wani yau za mu hutu sai bayan sallah insha Allah, bayan azumi insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shehu Kalansawi, Shehu Usman, wanda aka fi sani da Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Yan uwa, daga wannan zawiya aka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil. Yau muna 17 ga watan Sha'ban, hijira 1446, daidai da 16 ga watan biyu, wata Fabrairu, miladiya 2022, 25. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil a zamanmu na 172 a sauka ta biyu ta littafin Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji waɗannan nassosi na muktasar tare da fashin bakinsu. Yau mun ji babi guda sukutum da guda gaba ɗaya, ainihin wato babi na musaƙati, abubuwan da suka halatta a ciki da abubuwan da ba su halatta ba. Dishe ya yi mana fashin baki In aka kalli sharhohi, duk abubuwan da suke faɗa kenan. Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah saka wa shehi da alkhairi.
Amin.
Yan uwa, a karatunmu na 172 ɗin na littafin Balaga Uqudul Juman, muka saurari ne Malam Tijjani ja mana baki, inda yau muka ji wasu abubuwa kamar haka a cikin ƙofofi ko abubuwa na balaga. Mun ji at-ta'did, mun ji at-ta'lil, mun ji at-ta'attuf, mun ji al-istitba', mun ji at-ta'at wal isyan, mun ji al-madhu wa zamm, mun ji al-basdu, mun ji al-ittisa'u, sannan mun ji al-mu'talaf wal mukhtalaf. Al-mu'talaf wal mukhtalaf, sannan mun ji at-ta'rid. Waɗannan duk ƙofofi ne a cikin sha'anin balaga. In ana duba manya-manyan littattafai duk na balaga, duk za a ta ganin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa shi da alkhairi.
Amin.
Wannan karatu mai tsada ba ko ina ake samunsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan da aka faɗa na kusa da ƙarshen nan na taran nan, kar a samu ruɗuwa, a cikin mustalahul hadisi ma akwai wannan irin wannan karatun, al-mu'talaf wal mukhtalaf. To wancan daban ainihin a wajen faɗa sunaye na marwaita. To wannan kuma a abin da ya shafi kamar yadda aka ji shi ya faɗa, al-mu'talaf wal mukhtalaf. Muna shi ne jam'ul mukhtalaf wal mu'talaf. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Yan uwa, kamar yadda aka ji yau, insha Allah za a yi hutu, sai kuma bayan sallah. Allah subhanahu wataala ya raya mu ya nuna mana. Ga azumi ya doso, yan uwa, an sha faɗa a irin waɗannan kwanaki cewa a kula da ainihin wato ibada a azumi, a kula da kiyaye alfarmar azumi a zance da aiki, a kula da abubuwan da ake buƙatar yin su a azumi na ainihin wato ciyarwa da neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala da tausaya wa raunana. Kullum idan ana wannan maganar a ciyar, a ciyar, a ciyar, wasu waɗanda ba sa gane karatu sai su ɗauka in ana magana a ciyar, a ciyar, a yi ƙoƙarin ciyarwa, sai a ɗauka ana magana ne da masu mulki, ko ana magana na manyan attajirai, ko ana magana ne da masu wani abu a hannu. Oh, in ana irin wannan maganar, kowa da shi ake, har mai maganar kowa da shi ake, cewa kowa ya yi iya ƙoƙarin ƙarfinsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar daidai gwargwadon matsayinsa. Mai yalwa ya yalwata, mai wanda aka kuntata masa shi wato duk da hakan dai ba za ka rasa ɗan abin da kai ma za ka bayar ba, kuma ka samu abin da ainihin ake nema ɗin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ai yana faɗa cewa ku ji tsoron Allah ko walau bi shiqqi tamrati, ko da da tsagin dabino ne, sadaka tsagin dabino. In aka ce sadaka tsagin dabino, ba wai ainihin karaba biyu ba ma, a'a, ka raba dabino kashi huɗu, to ka cinye uku, ka ba da ɗan wannan ɗan tsagin. To akan wannan sai ka samu alkhairin da in mutum ya ce da miliyan 100 ma, in ba dan Allah ya yi ba, kai sai ka samu abin da ake nema shi bai samu ba. Saboda haka kowa ya yi iya daidai gwargwadon ƙarfinsa. Allah subhanahu wataala ya taimaka. Allah subhanahu wataala ya hore kowa ya ciyar da iyalansa bayan ya ci, ya taimaka wa raunana na kusa da na nesa, don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Kullum addu'a da muke ta yi wannan zawiya da irin makamantansu, Allah ya ba su magada na ƙwarai. Allah ya ba da magada a jikin 'ya'ya na jiki, Allah ya ba da magada a 'ya'ya na ruhi, domin alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah bayan sallah, ba mu sani ba ko aji.
A sai dai ban sallah.
Aji ne bayan sallar aji. A sana a wayan sada Allah ya nuna mana bayan sallah.
Allah ya sa sanarwa.
Allah ya ji kan shehi, Allah ya saka mana alkhairi. Galiba Allah ya kara lafiya. Na'am.
Dangane da wanda shi Imam Muhammad Nura ya faɗa, ga faɗa abubuwa masu tsada da gaske, musamman da ya magana kan harkar azumi da ci da iyali.
To a ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Allah ya rantse da shi dan adam yana cikin hasara. Har ya rantse shi wallahi dan adam yana cikin hasara. To ba akwai wata rana wani mutum ana ce da shi Ahmad Cham. Shi Ahmad Cham ya karanta da shi Ibrahim a Qur'ani. Ya zo nan wajen, na manta inda za mu tafi da shi da shehi, na ɗauke su a mota muka tafi, na manta wajen da muka tafi da su, amma su bi suna sai ke ba shehi labari akan wannan fasara ta ayar asar innal insana lafi khusr. Yake ta kawo mahallin shahidi da cewa ɗan adam yana rasa lada akan abubuwan da bai niyya akan sa ba. Yanzu misali abin da Malam Nura ya faɗa, idan azumin nan da za ka yi zo ka za ka yi abin da za ka ci da iyalinka, idan ka shiga da shi gida sai kai niyya biyu. Na niyyar na kai wa iyali, na niyyar na ba al'umma annabi sadaka. To ka ba da sadaka kuma ka ci da iyali. Amma idan baka yi ba sai ladan ka ci da iyali, baka da wancan ladan. Idan kai da zaka ci abincin ba wani ma kai akan ka zaka ci, sai ka ce bari in ci da al'umma annabi, to kana da ladan ka ɗauka ka ban faci ka a bayan sadaka ba. Dan kada wani shi Yawa, to wannan ma kai da kan wanda zaka ci a cikin kanka ma, kai kanka in ka ci ma kana da ladan ka ba wani mutum daban.
A tausiya.
To haka kuma balantana kuma kamar yadda malai faɗa, ka ci da wani mutum daban. Yawa, abin da kullum sai ake faɗa, mu dai mu tsaya wajen a kyauta zo ga Allah kuma a yabi dan Allah. Idan abu Allah ka sa a ciki, kamar yadda liman ya ce nan kayi dan Allah, shi sa idan aka raba ka da Allah, Allah baka da komai. Amma idan kana tare da Allah a cikin lamarinka, akwai wata mata sai ta zama duk ƴaƴan da sun rasu, sai ta damu, ta rasa me za ta yi. Tana zaune ita kaɗai a cikin gida, sai ta sai kaza. To sai ta kazan sai take ɗauka kamar wani yaro ne a wajenta, yadda take kula da kazar. Kawai yaro ɗan baye kawai shigo malam, sai kama kazar yanka sai cinye. Ta zo ta da kazar ta a yanke, sai ta Allah ya isa. Ta Allah ya isa, duk jikin yaron gaba ɗaya sai gashin kaza ya fito masa. Yan uwansa suka zo, a kai shi wannan mai magani, a kai shi mai wannan magani, a kai shi mai wannan magani, ya ƙi warkewa. Gashin kaza a jikin mutum. Sai wani malami sai ya ce ni zan iya masa magani, amma sai an yi jinga da aka yi jinga da shi. Yan uwansa suka ba da kuɗi, ya ce shi kenan zai warke. Ya je same ta. Wance ce, ashe haka yaron nan ya miki rashin mutunci? Ta ce haka yi mu. To banda abin ki, kin san muna garin nan, ai idan abu ya sami irin wannan, abin da muke so da ke, ki rinka gaya mana, kar ma ki sake komai da komai da kai, yanzu ki ɗauka mu ne masu tsaya miki. Ta ce na yadda. Tana faɗa haka duk sai gashin ya zube, tunda ta tsaya ta koma ta kama wani ba Allah ba. Shi daman dabara da ya mata kenan, tunda yanzu ta saki Allah ta kama su ne masu tsaya mata ba Allah ba, to sai gashin shi yancan duk sai gashin ya zube a jikinsa, saboda ta kama wurin Allah, ta kama wurin Allah. Da ku tana tare da Allah, shi sa Allah ya mata haka. Amma ta yadda su ne za su tsaya mata, ita ta ce ta yadda, tana faɗa sai gashin ya fita, ita zube daga jikinsa. To saboda haka kar a raba mu da Allah. Duk inda muka yi mu tsaya wannan ƙofa a ce ka sa duk abin da ka san Allah a zuciyarka za ka yi dan Allah. Allah ya maimaita mana kuma Allah ya sa mu ga azumin cikin lafiya, cikin kamar da gashi dai Allah ya fara nuna mana sakowar abinci ya fara tsada, da za kuma a sami yadda za su yi shi. Allah ya yalwata mana. Fatiha, salatul Fatiha.
Allah saka da alheri.
Kula wala ɗaya, salatul Fatiha uku hadiya gashi.
Allahu ɗaya, salatul fati uku, da kai ladan da shi.
Amin.
Alam nashara, Allah ya kara halifa lafiya.
Alam nasra, Allah ya kara wa lafiya.
Salatul Fatiha, Allah ya biya dukkan bukatun mu.
Salatul fati, Allah biya dukkan bukatu. Amin.
اللهم ربنا فرما كان يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.